Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Jama'a, barkanku da wannan lokaci, da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. Allah ya sa haka, amin summa amin. A wannan tasha mai albarka ta kawo muku sirri na mallaka. Wannan sirri ne wanda yake insha Allah duk yadda mace ta kai da yi raina maka hankali ko kuma yi maka wasa da hankali, ko kuma ya kasance mutum ne yake miki wasa da hankali, to ki daure ki zambaɗa masa wannan mallaka. Insha Allahu za ki ga yadda Allah zai jiyo da hankalinsa cikin gaggawa. Insha Allahu ta'ala. Yadda ake wannan mallaka, ana samun wato takardu guda tara. Takardu ake so a samu guda tara. Kowacce guda ɗaya za a rubuta mata wannan wato rubutu da kuka gani. Za a rubuta, akwai inda aka sa za a sa sunanta da kuma sunan mahaifiyarta. Ko kuma in mutum ne ake so a mallaka, wato da wanda zai mallaka da wanda za a mallaka duka kowa zai sa sunan shi da sunan mahaifiyar shi. Yauwa, sannan da na farko shine sunan wanda ake so, yauwa, da kuma sunan mahaifiyarta ko da sunan mahaifiyarsa. Na biyu kuma za a sa sunan mutum, zai sa sunan shi da sunan mahaifiyar shi. To haka ake yi. Idan aka yi a jikin takardar nan gaba ɗaya za a rubuta. Bayan an gama rubutawa, wato sai a samu sandarus da kuma ainihin luban zakar, sai a turara wannan takarda. Bayan an turara ta, shikenan sai a naɗe ta laya, sai a bari da daddare kullum a ƙona guda ɗaya. Misali idan aka yi yau za a yi kuma za a ƙona ta da daddare kamar ƙarfe 1 zuwa sama. Gobe za a yi, za a turara ta da waɗannan turaruka, sannan sai a ƙona ta da a bari sai dare ya yi lokacin da aka daidaici wanda za a yi wa yana bacci sai a ƙona ta. Haka ake aikin tsawon kwana 9. Kuma ana yin sadaka ne da abu mai zafi. Yauwa, in aka gama gaba ɗaya kwana taran a samu abin yanka a yanka. To kowaye insha Allah da aka yi masa wannan, to an mallake shi, an gama da shi. A ji tsoron Allah, kar a cutar da mutum ba tare da haƙƙi ba. Allah ya taimake mu ya kuma jagoranci lamura. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.